Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ci cewar wani uba ya bayar da auren ‘yansa cikin wasa ga wani saurayi. Shin ko ina matsayin wannan aure a addinin Musulunci? Gaba dai gaba dai addinin Musulunci, wata matashiya ta karɓi kalmar shahada a hukumar Hizba, inda ta ce tun fil azal babu addinin da ya fi kwanta mata a zuciya face Musulunci, duk da cewar ta yi shekaru a wancan addini.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
A yayin da babban bankin ƙasa ya shawarci al'umma da su daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, hukumar wayar da kan jama'a ta NOA ta ce duk ɗan kasuwar da ya kuskure ya ƙi karɓar tsohon kuɗi a wajen jama'a, to a ƙararsa wajen ‘yan sanda. Su ma za su zo su yi wa mutum kamun kazar kuku. Ma'aikatar ciniki da masana'antu da zuba jari ta jihar Kano ta koka kan yadda ake samun ƙaruwar kamfanonin 'yan bugi bagiro da suke yin sansani a jihar Kano suna karɓar kuɗaɗen matasa a matsayin zuba hannayen jari. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Alabdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yanzu haka dai kwanaki 11 ya rage wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe ya cika a ƙasar nan, kamar yadda babban bankin ƙasa CBN shiyar Kano ya shelanta. Ya kuma buƙaci 'yan kasuwa da su riƙa sanya ido sosai wajen kula da daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe da zarar wannan wa'adi ya cika. A yanzu haka dai tuni an fara samun wasu 'yan kasuwa sun fara hawa kujerar naƙi ko kuma sun fara kun kora shafawa wajen daina karɓar waɗannan kuɗaɗe. A jiya ne dai babban bankin ƙasa ya wani shawagi zuwa kasuwannin Kano don ganin yadda 'yan kasuwa ke hada-hadar irin waɗannan tsofaffin kuɗaɗe. Har ma a yayin wannan shawagi aka jiyo shugabannin 'yan kasuwar jihar Kano na roƙo ga babban bankin ƙasa kan yi wa Allah da ma'aiki ya ƙara wannan wa'adi, kasancewar sababbin kuɗaɗen fa ba su da yawa a hannun al'umma, kuma duk lokacin da ka je banki tsofaffi ake baka. To kaga kenan tsofaffin kuɗi su ne har yanzu suke hannun jama'a. Kuma mutukar aka ce an daina karɓar waɗannan kuɗaɗe a wannan lokaci, to za a jefa al'umma cikin halin ha'ula'i. Ga dai shugabannin 'yan kasuwar Kano da suka yi wannan roƙo a gaban shugaban babban bankin ƙasa reshen jihar Kano, wato Umar Biyu.
Daga yanzu har zuwa 31 ga watan ba wanda zai caji ko kwabo akan kuɗin da kai. Ko da miliyan 100 ka je ka saka. Ya Allah jama'a, wayar wa ƴan uwan mu kai, ya mu mutane muhimmancin wannan canjin da sauransu. Kuma ku je ATM, duk wanda ya je ATM bai samu bai sanar da mu. Duk bankuna muna nan muna ba su kuɗi, ko yau muna ba su, gobe za mu ba su, har Asabar muna.
To sai dai daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA, wato Alhaji Salisu Waziri Kutama, ya ce 'yan kasuwa su ci gaba da hada-hadarsu da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa wa'adin da babban bankin ƙasa ya sanya. Har ma ya kira ga al'umma da cewar duk ɗan kasuwar da ya ki karɓar wannan kuɗi to a sanar da su ko a sanar da 'yan sanda, inda za a zo a yi wa mutum kamun kazar kuku. Kasancewar har yanzu fa sababbin kuɗin ba su da yawa a hannun al'umma.
Kada ko wani ya zo sai a wurin ka yanzu ya kawo ma tsafin kuɗi ka ce ba za ka ansa ba. Wallahi da ya kai ka wajen 'yan sanda za su kama ka. Duk wanda ya je sai aka ce ba za a ansa ba, ya je ɗauko ɗansa.
Ko da yake dai shugabannin kasuwanni a nan Kano sun roƙi gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa kan ya dubi Allah da ma'aiki, ya dubi makomar al'umma, kasancewar za a galabaita. Akwai dai tarin zarge-zarge da ake cewa bankuna suna da wannan kuɗi amma sun ƙi saki.
Ni ma ba ma maganin kwata kwata gaba ɗaya kasuwar da kake kana neman na 50,000, wallahi ba za ka samu ba.
Ƙananan 'yan kasuwa da ba sa amfani da banki, yaya za su yi wannan kuɗi ya ba hannunsu? Idan an ce daga 31 ga wannan watan an daina karɓar wannan kuɗi, talakawa za su sha wahala, za su yi asara.
To insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, da fatan kuma al'umma an faɗaka. To wannan kenan. Gaba dai gaba dai addinin Musulunci, wata matashiya 'yar shekaru 23 ta karɓi addinin Musulunci a yau Juma'a hukumar Hizba. Matashiyar da wacce aka canza mata suna zuwa Aisha ta ce a duk duniya babu abin da ya fi burge ta irin addinin Musulunci da tsarinsa.
Wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya tana da ci gaban labari.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa.
Anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu Akbar.
Yadda matashiya Rachel, wadda ta sauya suna zuwa Aisha, take karɓar kalmar shahada a hukumar Hisba ta Fage. Tsohon lokaci dai Aisha ta kasance tana son shiga musulunci, amma mahaifinta ya ƙeƙesa ƙasa ya ce lokaci yana zuwa. Matashiyar 'yar shekara 23 ta gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi mata na shiga musulunci, inda ta ce tun tana ƙarama take son shiga musulunci.
Ba wanda ya tilasta min, yanda na faɗa tun ina ƙarama nake so, sai yanzu da na samu full custody ɗin kaina da suka ga to a yanzu dai na girma ba abin da za su iya yi. To sai yanzu na shiga, ba wanda ya tilasta min. I did it for myself. Ina jin daɗi haka just like that because I'm feeling like I'm now a Muslim.
Ita ma wata maƙociyar Aisha ta shaidi Aisha da kyawawan ɗabi'u.
Gaskiya in ta shigo, in ta ga muna alwala za a yi sallah, ita ma abun yana burge ta, sai ta ɗauki buta ita ma ta ce bari ta yi alwala. In lokacin azumi ne ma, wallahi har azumi take ɗauka ta ce za ta yi azumi. Wani lokacin in ce to in kika yi azumi ba tare da ki musulma ba, kamar ai akwai matsala. Ta ce a'a anti, kwara in fara tunda ina son nima in shigo musuluncin naku.
Malam Adamu Muhammad Fage shine kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge. Ya ce al'umma su yi wa Allah su taimaka mata saboda iyayenta sun guje ta sakamakon rungumar addinin Musulunci da ta yi.
Abin al'ajabi ne, abin abubuwa, abin dubawa ne. Mahaifanta ta gaya musu, su sun ce babu matsala, ba su da matsala don ta musulunta, amma sun janye mata subsidy, sun janye mata duk wani abubuwa. Sannan ta yi wa hukumar Hisba jawabin cewar tana zuwa makaranta, tana ND bata gama ba, amma ta kusa gamawa, kuma tana so ta dora da karatu, ba ta son karatunta ya tsaya. Ga kuma issue na aure da ta ce idan Allah ya sa ta samu mijin aure a shirye take.
Allah Ubangiji ya sa ta shigo a sa'a, Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi. Rahotanni daga jihar Bauchi na nuna cewar wani mahaifi ya bayar da auren ‘yarsa cikin wasa ga wani saurayi a can jihar ta Bauchin. Lamarin dai ya samu asali ne yayin da mahaifin yarinyar yake zaulayar wani saurayi akan rashin aure. Inda a nan take saurayin ya ce ya bashi ‘yarsa mai suna Nana zai zauna da ita. Inda kuma nan take uban yarinyar ya furta ya bashi, nan ne abokan saurayin suka haɗa sadaki da ya tasamma ₦100,000 kamar yadda shaidun gani da ido suka bayar, kuma ya miƙa aka yi siga.
Abin an fara shi kamar da wasa, ya ƙirga mutum bakwai yana ce ku zama saida na bashi.
Ni dai na ji lokacin da yake cewa sadaki daga kan ₦5 zuwa 100 ya bashi yansa.
Malam Mustapha Babalele shine shugaban hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi, ya tabbatar da cewa aure fa ya ɗauru, babu gudu babu ja da baya.
A shari'ance aure ya kullu tun daga uba shi ya ce ya ba da ita, sa'annan kuma ya har ma an haɗa sadaki, illa dai uba bai karɓa ba ne. Ga kuma wanda suka ce sun shaida, don haka wa'annan su ne daga cikin matakan da ake bi da kulluwan aure.
A nasa ɓangaren Dr. Imam Abdulrashid Dutsen Tanshi ya ce kowane aure yana da ƙa'ida, wajibi ne sai an cika shi kafin da ya tabbata ya cika aure.
Da waɗanda suka yarda aure ya yiwu da ma wancan abu guda ne shine wanda yake tabbatarwa shin yarinya din ta yarda. Idan mutum yana da ɗaya mace wadda ƙarama ce ba bazawara ba, to ana son ya sanar da ita, kuma bayan ya sanar da ita ta nuna yardanta.
A yanzu haka dai ana can wannan gari ana ta samariya, wato dai don ganin wata ƙofa da za a iya samu wacce za ta bayu a ganin cewar an sauya wannan lamari, kasancewar an yi abun ne fa bisa raha. To sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba zan jin ta bakin amarya da kuma ango. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai yankin Katsinawa da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda al'ummar wannan yanki suka ce sun wayi gari da ganin tashin hankali, inda suka ga mutane da tif Da kayan awo sun fara aune haraba da fulotan da ke cikin wata makarantar firamare wata kuma mallakar yankin Katsinawa ce. Al'ummar Katsinawa da sun zargi ƙaramar hukumar Ungwaggo da yanka fulotan wannan makaranta. Har ma suka ce yaransu a ciki suke gabatar da karatunsu, kuma a gefe guda an fara gina musu ƙaramar sakandare. Amma dai suka wayi gari da ganin aune fulotan wannan makaranta. Hakan ne sanya suka fito kwansu da kwarkwatarsu tare da nuna ƙin amincewarsu kan wannan mataki na ƙaramar hukumar Ungwaggo. Har ma Nura Musa Inuwa ya bayyana takaicinsu da damuwa kan halin da ƙaramar hukumar Ungwaggon ke ƙoƙarin jefa su a ciki.
Firamaren nan ta Katsinawa, tun iyayenmu da kakanninmu da aka haɗa gari, iyayenmu suka ce to ba zai yiwu a yi gari ba makaranta ba, sai suka ba da makaranta, suka ce wannan tamu ce da 'ya'yanmu da jikokinmu su amfana. Aka wayi gari lokacin gamman ta turo takarda ta ce za ta yanka rumfuna. Yau yanzu mu bukatan mu, mai girma gonan Kano, dan Allah dan Annabi ka dubi wannan lamari, duba da ginin da shekaru aka ce an mai da shi sakandare, yara suna ciki. Wallahi in dai an yi wannan awon sai an rushe wannan ginin sakandaren.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi ƙaramar hukumar Ungwaggo, amma dai wata majiya ta ce ai batun ba haka yake ba, batu ne na gina kwana shop wanda kuma a baya aka ce wai halak ne, amma ba kamar yadda al'umma ke ta salati da sallar lami ba na cewar wai fulotai za a yanka. A'a, shaguna za a yi domin dai a samar da tsaro a wannan makaranta da kuma ɗaga likafar wannan makaranta. Sannan kuma uwa uba shi da yadda aka ga wasu mutane sun fara cin iyakar wannan makaranta, a cewar wata majiya daga ƙaramar hukumar ta Ungwaggo. To koma dai me ake ciki, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, to wannan kenan. To su ma dai al'ummar Tudun Yola Bajallabe sun shigo tare da miƙa kokensu, domin kuwa su ma sun ce an ga wasu mutane ɗauke da gireda da kuma tip sun zo sun fara aune katafaren filin da gwamnati ta basu domin gina asibiti. Inda su ma suka ce tuni suka fitattaki waɗannan masu awo, sannan kuma sun ce sun yi ƙoƙari don ganin su wane ne ke da alhakin ba da wannan aiki a gine musu wannan katafaren fili. Inda suka roƙi gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki ta ƙyale musu wannan fili tun da dai an ware shi ne domin samar da asibiti a wannan yanki. Kamar yadda suka roƙi gwamnatin kan tewa Allah da ma'aiki ko dai ta ba su damar su gina mai ɗari mai kwabo ko kuma ta gina musu, maimakon a baiwa wani mutum ya gina gida shi kaɗai shiga zikau.
Suna na Sagir Ɗanliti, ciyaman na bayan Northwest Tudun Yola Bajallabi. Ba mu da wani asibiti wanda gwamnati ta yi mana shi wanda za mu ga cewar za mu samu inda za mu ringa shan magani face wannan fili na wannan waje. To mun raja a kansa, amma mun ga wasu ɓata gari wanda ba mu yarda da cewar gwamnati da saninta suka zuwa suke wannan aiki ba. To muna son gwamnati gaggauta da Allah duba wannan lamari namu, ba don koyi ba saboda abu yana neman ya zama faɗa tsakanin 'yan unguwa da masu wannan haƙa na fili.
Ko da yake dai har yanzu ba a gano mutanen da suka zo domin aikin wannan fili ba. To amma dai za mu ci gaba da bibiya har zuwa lokacin da za a gano ko suwaye domin dai ɗaukar mataki na gaba. To wannan kenan. A ranar Litinin mai zuwa ne ake sa ran za mu ji matsayin gwamnatin Kano da ma matsayin kwamishinan kasuwanci na jihar Kano kan batun sassaucin da za su iya yi wa 'yan kasuwar 'yan magani da ke nan Kano. Gwamnatin Kano dai idan za a iya tunawa ta sanya ranar 10 ga wata mai kamawa a matsayin ranar tariya a kasuwar Ɗangoro da 'yan maganin za su koma ƙwansu da kwarkwatarsu. Sai dai har yanzu 'yan kasuwar ta 'yan magani, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, na ci gaba da kokawa kan cewar wa'adin fa da aka bare ya yi kaɗan. Sannan kuma su ba su da matsuguni a kasuwar, domin dai an gina ta ne don manyan 'yan kasuwa kaɗai, amma dai ƙanana ba su da matsuguni a wannan waje. Da haka suke roƙon gwamnatin Kano kan ta ƙara musu wa'adi don ganin cewar su ma sun samu mafaka a wannan kasuwa ta Ɗangwauro, kamar yadda 'yan kasuwar suka miƙa ƙoƙon barasu da gwamnatin Kano.
Ya mai girma gwamna, ka duba Allah, ka duba Annabi a matsayinka na al'ummar Annabi Dr. Umar Abdullahi Ganduje da mataimakinsa Alhaji Dr. Yusuf Gawuna, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku shiga tarkatarkan nan saboda kamar son zuciya ya shiga ciki. Ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi. 'Yan kasuwan nan ta masu sai da magani suna cikin wani hali, ku taimake su yadda kuke so Allah ya taimake ku.
To shi ma dai Alhaji Yusuf Rabi Ali na kasuwar ta 'yan magani da ke Malam Ƙata a nan Kano ya roƙi gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki ta sake tunani kan batun tariya a wancan lokaci.
Al'ummar da muke da ɗaiɗaikun mu aƙalla mutum 15,000. A cikin mu 15,000 ɗin kusan kowannen mu yana buƙatar kanti mai zaman kansa a can Ɗangoro wanda zai iya ci gaba da al'amuransa na harkokinsa na sayar da magani. Kamar yadda muke a nan kasuwa Malam Ƙato, Kwangiri, Mai Ƙarami da sauransu. To ta yaya za a yi a gina guri guda 700?
A ce kuma ana maganar za a tashi mutane gabaki ɗaya daga mai ƙarami malam kato cikin kasuwa, a ce kowa ya koma can. Kaga akwai lauje cikin naɗi.
To Allah Ubangiji ya kai mu ranar domin dai jin matsayin gwamnati game da wannan batu. Daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shari'a Hizba kuma ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, kotun ce ta aike da matashiyar nan da ake zargi da ɓata wata mata suna a shafin sada zumunta, inda ta kira ta da jagwal hana bacci. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Na'ima Zaidu bisa kunshin tumar ɓata suna wanda ya saba da sashen 188 na kundin shari'a. Kuma bayan karanto mata nan take ta amsa laifinta, kotun kuma ta kafa mata shirin kirari. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Santani Musa na Hausawa ya bayyana mata irin hukuncin da ake yi wa duk wanda aka samu da irin wannan laifi. Kotu kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 3 ko biyan taron naira 30,000. Haka kuma an umarce ta da kada ta sake aikata irin wannan laifi. Tun da fari da an gurfanar da ita ne sakamakon faɗa wata mata, wato Balarabiya Balarabe Wudil, suna inda take cewa da ita jagwal hana bacci kuma mai raba 'yan uwa a kafar sadarwa ta zamani.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, 'yan sanda da su gurfanar da Abubakar Idris da Suleiman Nasir bisa kunshin tumar haɗa kai da sata wanda ya saba da sashi na 121 da 133 na kundin shari'a. Kuma mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya kanto musu kunshin tumar, kuma nan take suka amsa laifinsu. Ana da zargin su da ƙwace wani fasinja wayarsa lokacin da suka ɗauko shi a babbar adayar sawu. Hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotun. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 1 na wannan shekarar domin yin hukunci.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. A gobe Asabar ne za a fara bikin al'adun gargajiya hadda na dafe-dafen abinci da wata ƙungiya mai suna Legacy of Tradition ta shirya. Za a fara waɗannan bukukuwa ne a harabar gidan mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Za a fara wannan gagarumin bukukuwan nuna al'ada ne a gobe Asabar idan Allah ya kai mu. Hajiya Rabi Umar Tudun Wada guda ce daga cikin mashiryan wannan gagarumin bikin nuna al'ada. Ta ce za a fara ne da gasar iya girke-girke irin na gargajiya a gobe. Ga ma dai ƙarin bayani da ta yi wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori.
To wannan taro makasudin shi ba mu shine mu faɗakar da yara, mu kokkoya musu ajujuwa inda za a koya musu yadda ake abincin gargajiya, yadda za a koya musu yadda ake haɗa abubuwa kala-kala kamar su dashishi, su dambu, yadda ake yi, kuma a kyauta za mu koyar da shi. Sannan ga wanda suke so shiga gasa, wanda suke ganin sun yi abincin gargajiyan, su ma za su iya shigowa gasa. In Allah da kuma na sare za mu ba da kuɗi masu daraja a matsayin kyauta ga wanda suka ci.
To Allah Ubangiji ya kai mu goben ya sanya a fara a sa'a. A ɓangarenmu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani ɗan ƙanƙanin yaro mai suna Hassan Abba. Hassan Abba dai ina fama da lalurar kansar zuciya. Abba dai ɗan shekaru 19 a duniya, wanda a yanzu yana can asibitin Jos ana ci gaba da bashi kulawa. ‘Yan uwansa ne suka shigo da takardunsa na cewar sai an kashe can ƙasar Indiya, an kuma kashe kuɗi sama da naira miliyan 10 domin dai a samu a yi masa aikin zuciya da yake fama da ita. ‘Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, ba su ma da dalilinsu, domin ba su ma taɓa ganin wannan kuɗi ba. Da haka suka shigo da ƙoƙon barasu ya bayan Allah da a samu a taimaka musu da abin da ya samu domin dai a samu a ci gaba da kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a taimaki Hassan Abba. Sai kuma takardar Safwan Abdullahi. Safwan Abdullahi dai yana fama da lalurar ciwon idanu, kuma mahukunta a asibitin idanu na Makka suka nemi naira 579,000. Shi ba dai a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki, da fatan za a tara a gaza. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗalibi da ya samu gurbin karatu a jami'ar Wudil da ke nan Kano. Wannan matashi dai ina neman ku taimaka masa da naira 50,000 a matsayin kuɗin da zai registration, da fatan bayan Allah za a tara a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, sai Abraman Hamisu na Madina wanda ya sarrafa na'ura don sadan da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.